Bana yi muku albishir ba, bana ba ku shawara ba, bana nuna muku hanya ba wacce za mu tsira.
Watan Ramadan wata ne mai tarin falala da albarka, kuma a cikinsa ne Allah ya saukar da Alkur'ani mai tsarki ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Kuma Annabi ya kasance mafi yawan kyauta a cikin mutane, sannan yana ƙara yawaita kyautarsa a cikin watan Ramadana lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa masa domin su karanta Alkur'ani. A don haka ne makarantar da ta shahara wajen yada ilimin addinin Islama tare da tarbiyyar yara da kuma yin da'awa cikin sauƙi a zamanance, wato Abu Yasir Institute TV, masu yada shirye-shiryensu cikin harsunan Hausa da Turanci, ta ɗauki gabarar kawo muku tafsirin Alkur'ani mai tsarki daga manyan shehunan malamai na Najeriya.
Wanda suke gabatarwa a garuruwan Kano, Bauchi, Adamawa, birnin tarayya Abuja, Kaduna, garin Jos, Katsinan Dikko da kuma Sakkwata birnin Shehu da sauransu.
Ina masu sha'awar bawa Allah rance su samu ninkin baninkin a lokacin da za a biya su? To maza ku hanzarta ku saka tallafin ku a makarantar Abu Yasir Institute TV. Allah maɗaukakin sarki yana son bayinsa masu kyautatawa da taimakon addini, kuma wannan tallafi da za ku bayar zai ƙarawa wannan makaranta ta Abu Yasir Institute TV ƙarfin gwiwa wajen cimma burinta da samun nasarar yaɗa tafsiran daga manyan malama sama da 20 da suke gabatarwa a wannan shekara ta 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 2023 miladiya. Kaɗan daga cikin tafsiran da makarantar Abu Yasir Institute TV za ta dinga haska muku a shafukanta na YouTube da Facebook sun haɗa da tafsirin Sheikh Balalau daga masallacin Dobeli, Jimeta, Yola a jihar Adamawa, sai kuma tafsirin Sheikh Kabiru Haruna Gombe daga masallacin Umar bin Khattab da ke hedikwatar ƙungiyar Izalatul Bidiya wa Iqamatus Sunna ta ƙasa da ke Utako a birnin tarayya Abuja, sai kuma tafsirin Alkur'ani daga masallacin An-Nur da ke Wuse 2 Abuja tare da Sheikh Farfesa Isa Ali Pantami, tafsir daga bakin Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum tare da na Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, duk daga jihar Bauchin Yakubu a tarayyar Najeriya, sai kuma tafsirin Farfesa Abdullahi Sale Pakistan da yake gabatarwa a masallacin Sheikh Jafar da ke Tudun Murtala a birnin Kanon Dabo. Sannan muna tafe da tafsirin Dr. Jabir Sani Mai Hula wanda yake gabatarwa a masallacin Farfesa Yahaya Gwandu a sabon unguwar Arkilla, jihar Sokoto. Tafsirin Dr. Bashir Abdullahi wanda yake gabatarwa a masallacin Pam 1, unguwar Utako, Abuja. Tashar Abu Yasir TV za ta kawo muku tafsiri daga masallacin Sahaba tare da Shehun Malami Muhammad Ibn Uthman. Haka zalika akwai tafsirin Sheikh Bashir Aliyu Umar daga masallacin Alfurkan da ke Nasarawa GRA tare da tafsirin Sheikh Lawan Abubakar Triumph daga masallacin Bacirawa. Akwai tafsirin Sheikh Ali Yunus daga masallacin Usman bin Affan da ke Gadon Kaya. Muna tafe da tafsirin Dr. Muhammad Munir Ilyas wani gabatarwa a masallacin Nigeria Air Force Base a birnin Jos da ke jihar Plateau. Akwai kuma tafsir daga Markaz Imam Bukhari Rijiyar Zaki tare da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo. Sai kuma tafsirin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wanda yake a masallacin Juma'a na Unguwar Jeka da Fari a birnin Gombe. Akwai tafsirin Sheikh Nasir Abubakar Salihu wanda yake gabatarwa a masallacin Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Salamatu Institute, unguwar Ma'azu, Kaduna. Haka zalika dai daga jihar ta Kaduna muna tafe da tafsirin Dr. Nasir Yahaya Abubakar Birnin Gwari wanda yake a Nurul Islam Institute, ‘'Yan Tukwane by Zango Road a Tudun Wada, Kaduna. Sai kuma tafsirin Dr. Yakubu Musa Hassan wanda yake gabatarwa a masallacin Ƙofar Kaura a jihar Katsinan Dikko. Tafsirin Dr. Tajuddin Muhammad Adigun OON a masallacin Zone 3 Abuja. Tafsirin Farfesa Mansur Ibrahim Sokoto MNI wanda yake gabatarwa a masallacin Abu Huraira a jihar Sokoton birnin Shehu. Tafsirin Dr. Abubakar Sani Birnin Kudu wanda yake gabatarwa a masallacin Galadanci a garin Birnin Kudu a jihar Jigawa. Ba iya tafsiran malamai maza kawai Abu Yasir Institute za ta dinga kawo muku ba, har da tafsirai daga bakin manyan shekunan malamai mata. Idan kuka kasance da Abu Yasir Institute TV, za ku dinga kallon tafsiran malamai mata irin su Malama Zainab Jafar Mahmud Adam daga masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya da kuma Malama Ruqayya daga masallacin Khulafa'ur Rashidun, duk a birnin Kanon Dabo tarayyar Najeriya. A don haka ne makaranta Abu Yasir Institute TV ke ƙara neman taimakon ku ya bayin Allah, ku zuba tallafin ku. Sannan za ku iya yi mana liking ko ku danna link ɗin da ke ƙasa a cikin sashin description, ku danna ƙararrawa ko ku duba donation page na Abu Yasir Institute TV domin ku ƙara musu ƙarfin gwiwa don samun nasarar yaɗa waɗannan tafsirai cikin sauƙi domin ilmantar da 'yan uwa musulmai da ke jin harsunan Hausa da Turanci a ko'ina a faɗin duniya. Suna yin da'awa ga waɗanda ba musulmai ba domin su gane gaskiya su karɓi addinin Islama. Allah ya saka muku da mafificin alkhairi ya kuma ba da ikon tallafawa, amin.
A wani arashi na musamman, makarantar Abu Yasir Institute TV ta dukufa domin samun muku da tashar YouTube da ta koyar da yaran ku ilimin addini da tarbiyya a cikin harshen Hausa da Turanci mai suna Abu Yasir Islamic School. Domin ƙarin bayani sai ku kira +1 336 232 8438 ko kuma 080 28 27 63 08. Wannan saƙo ne da makarantar Abu Yasir Institute TV ta ɗauki nauyin kawo muku ta hannun shugaban makarantar Muhammad Abu Yasir.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب. اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب. ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب. وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث، إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار، وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 11 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1444, lissafin Nasara 'yan mishan yau muna 2 ga watan 4 shekara ta 2023. Idan ba ku manta ba, muna cikin Suratu Sa'ad. Alaramma, mai Allah madaukin sarki ya ce a gaba?
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Allah madaukin sarki ya ce wazkur ibadana, ka ambata musu bayinmu. Allah yana lissafa wasu daga cikin manya-manyan bayi na Ubangiji wanda suka yi wa Allah bauta, Allah ya daga darajarsu.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su annabtaka, ya ba su ilimi. Wasu daga ciki ya haɗa musu da sarauta, wasu daga ciki ya yi su manyan masu arziki da duniya ta san da su. Bayan wannan, kusan dukkan waɗannan annabawa babu wanda Allah bai jarraba shi ba. Wani aka jarraba shi da ɗawainiya ta shugabanci, wani aka jarraba shi da rashin lafiya, wani aka ainihin wato jarraba shi da abin da ya shafi alƙalanci da hukunci. Kowa da irin jarrabawar da Allah maɗaukin sarki ya masa, kuma dukansu Allah ya ba su ikon cin wannan jarrabawa. Mu mata mu jarrabawar Allah ya ba mu ikon ci. Allah maɗaukin sarki a nan sai ya ce wazkur ibadana, ka ambata musu bayinmu. Su wane ne bayin? Ibrahim. Na farko Annabi Ibrahim. Allah ya ce ka ambata musu labarin Annabi Ibrahim a cikin Alƙur'ani mai girma. Kenan Annabi Ibrahim shi ma menene? Shi ma bawan Allah ne. Shi ma bawan Allah ne, babu dama a bauta mashi. Shine wazkur ibadana Ibrahim. Annabi Ibrahim shi ma Allah ya jarraba shi. Wace jarrabawa Allah madaukin sarki ya masa? Shine annabi da mutanensa suka haɗu, suka yi bitin, suka yi matsaya, suka ce a ƙone shi kawai a huta. Suka tona babban rami, aka yi launcin na neman gudunmuwar itace. Mace mai ciki za ta damin itace ta kawo ta ce ga nata, ta koma ta ƙara wani damin itace ta kawo ta ce ga na jaririn da ke cikin cikinta, shi ma ya ba da contribution tun kamin ya zo duniya. Haka suka tara itatuwa suka banka wuta, wuta ta tashi tana ci. Allah ya ce hatta sarat, abin da malamai suka ce hatta sarat la yastati'u at-tayru an yamurra fawqaha khawfan an tahriqahu an-naru biharriha. Sai da aka kai matsayin da yadda wutar ke ci, tsuntsu ba zai iya bi ta saman wutan ba, duk yadda ya tashi wutar za ta iya cin mashi. To yanzu ga wuta ta gama haɗuwa, abin da ya saura a jefawa, a jefa Annabi Ibrahim. Aka ɗauko shi aka tinkari wuta, sai an kusa isa, idan iska ta hura wutar ta yi motsi tawo kansu, sai su sake shi su danna da gudu, shi ma ya tashi ya danna da gudu, su sake kama shi su riƙe, a sake dawowa. Yanzu an rasa yadda za a iya ƙarasowa wajen wutar saboda zafinta, balle a jefa shi ciki. Daga ƙarshe me yake faruwa? Shaidan ya ba su dabara ta majaujawa, shine suka sa shi a majaujawa. Za a yi me? Za a jefa shi a cikin wuta yadda za a yi jefawa daga nesa. To a lokacin ne jarabawa ta Ubangiji ta zo. Mala'iku sun riƙa samu Annabi Ibrahim in yana buƙatar taimakon su, su taimaka mashi. Mala'ika mai lura da iska ya ce, ya Ibrahim, idan ka ba da dama zan umarci iska ta kwashi wutar gaba ɗaya da su da gidajensu ta ƙona su. Annabi Ibrahim ya ce, ana lastu fi hajatin ilaik, ban da buƙata zuwa gare ka. Mala'ikan da ke lura da gajimare ya ce, ka ba da dama a haɗa emergency gajimare, ruwa ya zuba, wutar ta mutu. Annabi Ibrahim ya ce, ana lastu fi hajatin ilaik. Jibril da kansa ya zo wajen Annabi Ibrahim ya ce, ya Khalilar Rahman, inna rabbaka yaqra'u alayka tahiyya, laka hajatun ilai. Ya kai masoyin Allah, Ubangiji kana karanta gaisuwa zuwa gare ka, kana da buƙatar in taimake ka? Ya ce, yanzu fa kace an aiko ka, ashe kai ma bawa ne dan uwana. Ya zan nemi taimako a wajen bawa dan uwana, ban da buƙata? Ya ce, to ka roki Allah ya tsallakar da kai, tun da shi kadai ka dogara. Ya ce, hasbi bi su'ali ilmuhu bi hali, sanin shi da halin da nake ciki ya wadatar, ba zai bari wani abu ya same ni ba, ya san halin da nake ciki. Kuma abin da ya faru kenan ya inganta a hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yayin da aka jefa Annabi Ibrahim a wuta, kalmar sai da ya faɗa ta ƙarshe shine ya ce, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan ita ce magana Annabi Ibrahim ta ƙarshe da za a jefa shi a ina? A cikin wannan wuta. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni, banda bukatan kowa, madalla da abin dogaro Allah. Allah ya ishe shi. Ke ce da kin nan shiga matsala ke haukace, fada wajen wannan boka, fada wajen wannan malamin tsubu.
Ƙawaye na zuga ki ana sai kin tashi tsaye, wai za a miki kishiya. Billahi lazi ki tashi tsaye, a ba tashi tsaye ba, ki yi tsalle. Amaran nan na zamani, kina zaune kan ƴaƴanki za ta zo ta tada ke. To ma ban da wulakanci, mutum yana auren mace kaman ki, me na sai ya ƙaro wata? Menene baki da shi? Me ba a yi baki a gidan? Menene, menene, menene? Ba abin da baki yi a gidan, ba abin da baki da shi, amma Allah ne ya ce a ƙara. Muguwa, in zaki fada, ki fada da Allah, kar ki fake kina yan kame kame. Ƙarshe ta je boka ya karɓe mata kuɗi, ya raba ta da imani. Ba ma shi ne bala'i ba, yadda boka yake zina da matan mutane. Ko kwanaki na ga wata a social media tana faɗin abin da ya faru. Sau uku bokan yana zina da ita. Ita da kanta take narrating, cikin baƙin ciki da tashin hankali. To kin lalace, baki da imani. Shi fa boka, shi kuma boka ta faɗi ga sassa. Dama matsiyaci talauci kamar ya kashe shi, yana koɗe. In kika ga matarsa ko wanke wanke ba za ki bari ta miki ba. To sai ga kin kawo kanki da kanki. Me ba zai iya faruwa ba? Allah ka gafarta mana. Wannan addu'a da Annabi Ibrahim ya murike ta mai tayi, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mutum bai taɓa shiga hatsari yayi wannan addu'ar ba sai Allah ya fidda shi. Ba wata doguwar addu'a ba, ba wata mai wahala ba, ba wata mai zurfi ba, kowa ta iya. Amma ina matsalar take? Imani da Allah da kuma da za a tsaya. Mata da yake sun imani da bokaye kuma, shi yasa duk har da har da bokan yayi sai kaga ta yi tasiri, saboda imanin su da bokaye. Allah ka tsare mana imanin mu. Abuja nan da kuke gani, bokaye suna nan. Kawai ka ji wani boka ya shigo yana Hilton ko yana Ayalle ko wani Maidugu ko wani hakan nan, wani gigime mai boka. Mata kuma rinka waya, kai an ce malam ya zo, waya ga miki boka malami ne. Eh, ki tashi tsaye. Ita ma amarya da uwa amarya ce kuma ku tashi tsaye, in ba haka ba amarya ta shiga bokaye, uwar gida ta shiga boka, a uwar amarya ta fada bokaye, uwar uwar gida ita ma ta bazama ta shiga bokaye. Bawan Allah mai gida yana ta ƙoƙarin zai nemo musu mai za a ci, bai san yaƙin da ake yi ba. Yadda ka san irin yaƙin China ɗin nan, wannan ya harbo ta sama, wannan ya harbo, ana haɗuwa. Bai san manyan matsafa ne a gidan shi ba. Ki riƙe hasbunallahu wa ni'mal wakil, maganin muguwar kishiya kenan. Kullum da safe in kin tashi ki karanta hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ki yi sau bakwai. Sau nawa? Sau bakwai. Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Ki a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, ki sau uku. Ki bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa samiul alim, ki sau uku. Rike wannan kullun da safe ki, kullun da maraice ki. Kishiya ko ƴar sarkin aljanu ce, babu yadda ta iya da ki. In kishiya ki sarkin mayu ne ya haiho ta, falle ta da mari, babu abin da za ta yi. Tsaya ki riƙe Allah, ba boka ake shiga ba. Rike hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da za a jefa Annabi Ibrahim a gida a cikin wuta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya karanta, Allah ya tsare shi. Sai ga umarni daga ubangijin wuta zuwa ga wuta.
قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين.
Ashe ita karan kanta wutan baiwar Allah ce. Ashe ita ma biyayya take ga umarnin Allah. Yanzu Allah da wutar yake magana kai tsaye, in ba Allah ba wa isa? Ce ya naro, ya ke wuta, kuni bardan, ki zama sanyi, wa salaman, da aminci, ala Ibrahim, ga bawa mu Ibrahim.
Da Allah ya ce ki zama sanyi, za ta tafi below 0 degree ne, yadda an jefa shi shi ma ya zama kankara. Kenan an gudu ba tsira ba. Sai Allah ya haɗa sanyin da me? Da aminci. Sai da ya kwana 8 a cikin wutar, ba abin da wutar ta ƙona banda igiyar da aka ɗaure shi da ita. Kwanansa 8. Bayan ya fito an taɓa tambaye shi, a rayuwar yaushe ka fi jin daɗi? Ya ce tun da na zo duniya ban taɓa jin daɗi ba kamar kwana 8 da na yi a cikin wutan nan. Bai taɓa jin duniya ta masa daɗi ba kamar wannan lokaci. Ga kuma wutar tana ci kamar duniya za ta tashi. Sai ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wa inna awwalal khalaiqi yuksa yawmal qiyamati Ibrahim. Dan adam na farko da za a fara ba riga ranar tashin alkiyama ya saka shine Annabi Ibrahim. Kowa tsirara zai tashi. Annabi Ibrahim shi za a fara ba riga ya saka. A tadaruna limaza, kusan dalili? Saboda da kafirai za su jefa shi a wuta sun cire masa riga. Allah ya ce tunda an cire maka riga saboda da'awa, kai zaka fara sa riga a ranar tashin alkiyama. Shi yasa Allah ya ce wazkur ibadana Ibrahima. Allah ya ce wa Ishaq, sannan ka ambata musu Ishaq. Ishaq shi kuma ɗa ne a wajen wa? A wajen Annabi Ibrahim. Ɗa ne a wajen me? Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ya haifi 'ya'ya guda biyu. Ɗaya Allah ya siffanta shi da ilimi, ɗaya Allah ya siffanta shi da haƙuri. Wasu malamai suka ce wanda aka siffanta da ilimin shine Annabi Ishaq, mai ilimi ne. Wanda aka siffanta da haƙuri kuma shine wa? Annabi Ismail, saboda ya yi haƙuri a lokacin da za a yanka shi. Duk da saɓanin malamai, in ka shiga manyan littafan tafsiri da tarihi za ka ga wasu malamai sun tafi akan cewa Annabi Ishaq ne aka yunƙuri yankawa ba Annabi Ismail ba. Wani zai ji magana kamar wata baƙuwa bai taɓa jinta ba. In ka shiga cikin littattafai sai ka ga mata mafi ƙarfin dalilai. Idan ka ga irin dalilan da maluma suka kawo akan wannan, sai ga dalilan ma kamar sun fi ƙarfi. To amma ala ai halin da dukansu guda biyu ƴaƴan wane ne? Ƴaƴan Annabi Ibrahim ne, da Ismail da wa? Da Ishaq. Idan mun ɗauki abin da shi ya fi shahara shine Annabi Ishaq shine wa? Shine wanda aka wato shine wanda aka siffanta da ilimi. Shi kuma Annabi Ismail shine wanda aka siffanta da me? Aka siffanta shi da haƙuri. Sai Allah ya ce wa Yaqub da Yaqub. Shi kuma Yaqub dan wane ne? Shi kuma dan Annabi Ishaq ne. Shi wa? Shi Annabi Yaqub. Shi kuma dan Annabi Ishaq ne. Shi kuma daga cikin zuri'arsa aka samu Annabi Yusuf da sauran waɗanda aka samu. Kenan su sun taho zuri'ar Annabi Yaqub da Annabi Ishaq zuwa ga wa? Zuwa ga Annabi Ibrahim. Shi kuma Annabi Ismail cikin zuri'arsa ana aka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa manzon Allah yakan ce ana Ibnu zabihaini, ni dan mutane guda biyu da suke kuskuren shan wuka ne. Kingin kirsu da sun sha wuka su guda biyu. Wanda yana daga cikin hujjoji masu cewa Annabi Ismail ne aka yanka. Wane ne na farko? Shine Annabi Ismail. Ai kingin kirsu da an yanka shi, Allah ya fanshe shi da me? Da rago. Wane ne zabihi na biyu? Shine Abdallah, mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin bakance da mahaifinsa ya yi akan zai yanka ɗansa, akan zai me? Zai yanka ɗansa. Yau yayin ƙuri'a, ƙuri'a kuma ta faɗa akan Abdallah, mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hankali ya tashi saboda yadda yake son shi da ƙaunar shi. To ya za a yi? Sai aka ce karkai saurin yanka shi, ka ba da diya. In Allah ya karɓa to shi kenan. Ya zan ba da diya? Shi ne ka sa raƙumi, sai a sake ƙuri'a. Idan ƙuri'a ta faɗa kan raƙumi to Allah ya karɓa. In ta sake faɗawa kan Abdallah to Allah bai karɓa ba. Aka sa raƙumi ɗaya aka yi ta sake faɗawa kan Abdallah. Aka ƙara har raƙuma suka kai 10. Idan aka saka sai ta ki faɗawa kan raƙuma. Raƙuma har suka kai 50.
Sai da raƙuma suka kai 100 sannan da aka yi ta faɗa akan raƙuma. To shi ne aka ce a yanka raƙuman, su ne Allah ya karɓa a matsayin me? A matsayin fansa ta rayuwar mahaifin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ashe Allah shi ya san hikimar shi. Wannan hadisa ma ta faru don manzon Allah ya ƙara zama wato wani alheri ta hanyar ciyar da al'umma da rage wa al'umma raɗaɗin abinci da buƙata. Alheri ya ta tafi har zuwa sanda zai zo duniya. To shi yasa yake cewa ana Ibnu zabihaini, ni dan mutane guda biyu ne da dukkan su kowa ya kuskure shan wuka, Allah ya cece shi. Allah ka gafarta mana. Shine wa Ishaqa wa Yaqub. Allah ya ce ulil aidi. Malamai kalmar ulil aidi su mata fasara guda biyu. Fasara ta farko, wato ulul aidi ma'abuta ƙarfi, kamar yadda Allah ya ce was sama'a banainaha bi aidin.
والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون.
Kamar yadda ya ce was sama'a, sama, banainaha, mun gina ta, bi aidin, da ƙarfi, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Kenan kalmar aidin ta ba da ma'anar me? Ta ba da ma'anar ƙarfi. Kamar yadda Allah ya ce isbir ala ma yaquluna wazkur abdana.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah ya ce ka yi haƙuri akan abin da Qurayshawa suke faɗa, ka ambaci bawa mu Dawud zal aidi, ma'abucin ƙarfi. Annabi Dawud Allah ya bashi ƙarfi na makami, Allah ya bashi ƙarfi na yaƙi da bala'i, shi yasa ya kashe Jaluta da aka je karawa a bagen daga. Allah ya bashi ƙarfi na mulki, ya bashi kuma ƙarfi na tuwo, ya bashi ƙarfi na tattalin arziki. Shi kowanne duk wani abu da ake buƙata Allah ya bashi ƙarfin wannan. Annabi Dawud alaihi salam. Shi yasa hatta azumi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce khairu siyam siyamu Dawud alaihi salam. Azumi mafi alkhairi shine azumin Annabi Dawud. Me yasa azumin Annabi Dawud ya zama azumi mafi alkhairi? Saboda yayi balance tsakanin ruhinsa da gangan jikinsa. Abubuwa guda biyu ne suka hada dan adam, da gangan jiki da me? Da ruhi. Gangan jiki ba ruhi ba mutum, ruhi shi kadai ba gangan jiki ba me? Ba mutum. To da ruhi da gangan jiki duk suna da bukatan abinci. Wani abinci gangan jiki ke buƙata? To sakwara, dambu, dan wake, alale, dan gauta, ƙato da lage, fate-fate. In a Kano ne da gurasa da fanke, in a Katsina ne haddasa nasir da waina, in da tuwon sama bita biyar kubewa ya ji ana raba. Idan a Sokoto, Zamfara, Kebbi da tuwon shinkafa miyan sure. To abinci wannan wanda muke ci shine me? Shine abincin da gangan jiki ke buƙata. Shi kuma ruhi yana bukatan abinci. Shi kuma menene abincin shi? Shine ibada, karatun Qur'ani, salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, azumi, tasbihi, tahmidi, hailala, hauƙala, basmala. Ibada ita kuma ita ce abincin me? Ita ce abincin ruhi. Na'am. To Annabi Dawud sai ya kasa abun kashi biyu. Yau sai ya azumi saboda ruhin sai ya samu abinci ya ƙara ƙarfi. Gobe kuma sai ya aji azumi ya cika cikinsa da abinci saboda watakila buƙatar dambe da naushi ta taso, nan ma sai a same shi shirye, one blow kana matsowa kusa da shi. Shi yasa sai Allah ya kira shi da ulil aidi. Ina fata an fahimci wannan. To a wannan ayar ma da ya ce wazkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, sai ya ce ulil aidi, ma'abuta ƙarfi. Malamai suka ce kalmar aidi tana ba da wannan ma'anar. Wannan ita ce ma'ana ta farko da malamai suka bayar. Ma'ana ta biyu kuma shine kalmar aidi wato jam'i ne na yad. Zaka ce lahu yadun alayya. A larabci in ka ce lahu yadun alayya, to mutumin ya taɓa taimakonka, ya maka wata ni'ima. Ina fata an fahimci wannan. Shi ne sai ka ce lahu yadun alayya. Kaga duk abin da na zaman nan, to akwai hannun Alhaji na ta'ala a ciki. Me kake nufi da akwai hannun Alhaji na ta'ala a ciki? Kenan Alhaji na ta'ala ya taimake ka, shi yasa ka ce akwai hannunsa a ciki. Ina fata an gane wannan. To suka ce to wannan ulil aidi ɗin nan, kalmar ma'anar take bayarwa tana bayar da ma'anar ni'ima ne.
Bayin Allah ne da Allah ya musu ni'imomi daga wajensa. Ina fata an fahimci wannan. Bayin Allah ne da ya musu mai ni'imomi daga wajensa. Wato a matsayin fa'ili kenan, a matsayin abin nan, wato a matsayin maf'ul kenan. To wasu malamai suka fassara a matsayin fa'ili, su ɗin su ne masu ni'imomi da taimako ga al'umma. Ba sai da ko an gane bambanci tsakanin fassara guda biyu. A fassarar farko, ulul aidi, waɗanda Allah maɗaukin sarki ya musu ni'ima, Allah ya taimake su. A fassara ta biyu, ulul aidi, bayan Allah ne da suke taimakon jama'a, suke taimakon al'umma, su ɗin su ne masu yin ni'imar da taimakon zuwa ga mutane. Wannan su ne fassara guda biyu da ɗayar kuma ta sake rabuwa kashi biyu, wato da malamai suka yi wa kalmar ulul aidi. Sannan Allah ya ce wal absar, mutane ne masu basirori. Yau ƙarshen basiran aka samu annabin Allah ya riga an kammala ta, duka su gaba ɗayan su annabawan Allah ne. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama?
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Allah ya ce inna lalle mu akhlasnahum, wa'annan bayin Allah guda uku, da Annabi Ibrahim, da Annabi Ishaq, da Annabi Yaqub, Allah ya ce mun tsarkake su, in ji Allah. Allah ya ce lalle mu mun yi me? Mun tsarkake su bi khalisatin, da wata tsarkaka daga wajenmu. Mun tsarkake su, mun tsaftace su, mun wanke su da wata tsarkaka daga ina? Daga wajen Allah madaukakin sarki. Kama an tambaye Allah, ya Allah, menene tsarkakar da ita ka tsarkake su? Sai Allah ya ce zikirar dar, shine tuna gidan lahira. Shine tuna gidan lahira. Babu abin da ke tsarkake dan adam ya dawo da shi kan sirri, ya dawo da shi daidai, kamar tuna gidan lahira, kamar tuna mutuwa. Yanzu akwai wacce ba abin da ba ta so a duniya kamar ya magana mutuwa. Da an yi magana mutuwa sai hankalinta ya tashi, ita kanta ta san ita criminal ce. Akwai wanda bai san ai magana mutuwa. Da kun zo kun zo na kun fara magana, kace Allah sarki, wata rana fa haka duka mun mutu an binne mu a cikin kabari. Ya ce matsalar kake na dan ladi, sai ana zaune lafiya ka kawo mutane maganar mutuwa. To ai ana zaune lafiya ne kamata a kawo maganar mutuwa domin a shirya mata. Sanda ba a zaune lafiya kan maganar mutuwa ma ai bata taso ba lokaci. Allah ya ce hanyar da muka bi muka tsarkake su shine ta hanyar wato tuna gida na ƙarshe, shine gidan lahira. Ta wannan hanyar ne. Shi yasa Abu Sufyan yana daga cikin waɗanda suke adawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kamin ya musulunta. Amma bayan musulunta da yayi, sai ga shi yana daga cikin jarumai da har abada duniya ba za ta manta da su ba a tarihin jarumtaka da suke a fagen daga domin kare addinin musulunci. Har da matarsa Hindu, wannan wacce ta sa ta ɗauko ɗan kwangila aka kashe Hamza ɗin nan, har da ita bayan ta musulunta fagen daga ake zuwa ana karawa tare da ita in za a yaƙi kafirai, suna neman su samu kafara a wajen Ubangiji. Lokacin da Abu Sufyan ya zo zai mutu, an zo an kewaye shi ana kuka. Ya ce ku daina kuka, ku yi mun addu'a. Ya ce tun ran da na musulunta gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da sani na ban taɓa saba wa Allah ba. Ya ce da sani na sai dai in kan kuskure. Ya ce kan kuskuren kuma ina roƙon Allah ya gafarta mu. Aka ce to yarhamukallah, ya kai ka samu wannan nasarar ka iya controlling kanka? Ya ce na yi tunani, na la'akari, sai na gane ba abin da ke halakar da mutane kamar duniya. Ita wannan dauɗa ta duniya ita ke halakar da mutane. Shi yasa za ka kamar tana da hankali, bari ta samu kuɗi, lokaci ɗaya ta canja kamar ba ita ba. Wacce da daga karatun Ƙur'ani sai salatin Annabi, yanzu sai ga ta kuma banda shirya fati ba ta da aiki, inda za a zo a yi barazana da gwalagwalai, ta ci haba ai mun tada ƙura, muka rinka ɗiban walƙiya a wajen bikin nan. Gama ɗiban walƙiya amma kaki a kabari, ki walƙiya a cikin kabari ma mu gani. Ya ce da na gano wannan, Sai na shirya da zan rinka yi wa kaina check and balance. Ya ce sai na sa aka ɗinka min likafani na, kuma likafanin nan da shi za a binne ne za ka yi na mutu, in ji shi. Ya ce na tona kabari na da kaina. Idan na ga duniya tana so ta fisge ni, sai in yi wanka in ɗauko likafanin in saka, sai in je in shiga cikin kabarin in kwanta. In yi, in yi, in juya, ba zai yi ba, sai an kamo ni an fito da ni. Sai in tuna wata rana fa za a ɗauko ni ne a kawo ni cikin wannan kabarin a saka ni, a mai da itace ai me abin ne. Daga nan an gama da ni kenan, daga ni sai aiki na, duk abin da na mallaka a nan zan bashi. Ya ce to me ya amfanin wannan duniyar da har za ta ruɗe ni? Ya ce in na samu na fito daga cikin kabarin nan, sai in ji kamar na mutu ne an binne ni, Allah ya sake ara min kwanaki aka ce in fito. Ya ce in na fito, ya ce to kuma daga nan ba bacci banda ibada ga Allah madaukakin sarki. Hanyar da yake wa imaninsa cajin batir kenan. Shi yasa musulunci ya sunanta kai ziyara mai makabarta. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur ala fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. Yace da na hana ku ku rinka kai ziyara makabarta, amma yanzu na ba ku dama ku rinka kai ziyara makabarta domin za ta tunatar da ku lahira. Shi yasa magabata ke kai ziyara mai makabarta. Shi kansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kai ziyara makabarta. Aisha radiyallahu anha ta ce wata rana manzon Allah ya tashi daga ɗaki na, kawai naga ya sa riga da tsakar dare ya fita. Ta ce abinmu da mata bin diddiki. Na ce to me yake nufi, ina zai je? Ta ce kawai ni ma sai na ɗebo hijabi na sai na biyo shi. Amma daga nesa nesa, daga nesa nesa, ina ta bin shi, ina ta bin shi, sai daga ashe makabartar Baqi'a zai je cikin daren. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi uwa san ɗanta. Yanzu uwa ga ɗanta na an binne a makabartar Baqi'a, ita tana kwance tana bacci a gida. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma a cikin daren ya fito zai zo makabartar Baqi'a yawa mamata da ke cikin kaburburan addu'a. Annabi ya taso da tsakar dare ya zo makabarta yi wa ɗanta addu'a, ita tana gida tana bacci. Da ita da annabi wa fi son ɗan? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi son ɗan. Shi yasa Allah ya kira shi da bil mu'minina ra'ufur rahim, mai tausayi ne ga masu imani, mai jin kai ne ga masu imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je yayi musu addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a. Aisha ta ce ina daga can makale, yana gamawa zai juyo, ta ce na juyo, dama ba nauyi ne da ni ba, na danno da gudu. Kamin ya iso na riga shi isowa. Na shiga na kwanta cikin mayafi, na ja lullubi na lullubu. Ba da sama manzon Allah ya ganta ba. Manzon Allah bayan ya shigo tana cikin mayafi. To amma wanda ya gudu ai numfashinsa daban ne da wanda bai gudu ba. Ana cikin numfashin amma tana haki na gudu da ta yi. Manzo Allah ya ce a to ya ake ciki? Aisha sai ta gada shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ganta. To manzo Allah da kansa yakan ziyarci me makabarta. Sayyidina Ali radiyallahu an dan Abi Talib ya kai ziyara makabarta, ya je da jama'a da yawa dan yau mutanen da ya je da su wa'azi. Sai kalli gawawwakin da ke cikin makabarta, kaburbura, ya ce ya ahalal qubur, al'amwalu qusimat wa diyaru sukinat wan nisa'u tazawwajna bi ghairi kunna wan nisa'u tazawwajna bi ghairikum. Ya ku waɗanda kuke cikin kaburbura, ga labarin duniya na zo muku da shi. Dukiyar da kuka mutu kuka bari an raba gadon ta gaba ɗaya. Al'amwalu qusimat. Gidajen da kuka gina kantama kantaman gidaje, kaga gida kamar aljanu suka gina shi. To gidajen nan yanzu wasu mazaje ne daban ke zaune a gidajen, ba ku ba, ku kuna nan cikin kabari, ku da kuka ganin gidajen. Wan nisa'u, matanku da kuka aura kuka rabu da su kuka bar su a duniya, To tazawwajna bi ghairikum, sun samu wasu maza kuma ba ku ba sun aura. Yace wannan shine labarin duniya da na zo muku da shi. To ku kuma ku bani labarin lahira, wani hali kuke ciki? Kaburbura za su iya ansawa? Ba za su iya ansawa ba. Yace ku ba mu labari mana, shiru. Ku ba mu labari mana, shiru. Sai wayoyo ya kalli mutanen da ya zo da su, ya ce da Allah zai ba su ikon su yi magana, ya ce wallahi da abin da za su ce shine inna khairar zadi taqwa. Da Allah zai ba su ikon su yi magana, da abin da za su ce lalle mafificin guziri shine me? Shine tsoron Allah. Allah ka ba mu ikon zuwa lahira da guzirin tsoronka. To wannan shi yake nuna wato an ce mutane su je su ziyarci makabarta domin su yi wa imanin su cajin batir. Ɗaya daga cikin manyan malaman musulunci ana ce mashi Malam Adawo. Da daddare yana zuwa makabarta, nan yake kwana makabarta. Idan ya sallar nafila, ya sallar nafila, sai zo bakin makabarta, sai ya kwala kira, wane? Shiru. Wanda ya san ya mutu an binne shi a wurin. Wane? Shiru. Wane? Shiru. Yanzu shikenan duka kun mutu an binne ku, ba mai iya magana a cikin ku, ba mai iya motsi, ba mai iya sallar nafila, ba mai iya karanta Qur'ani. Sai ce gadan ata. To gobe kuma a dawo ne za a kawo abin ne. Daga nan zai fashe da kuka, ba zai baro daina kuka ba har ya iso gida. Daga nan an dawo kuma ibada da biyayya ga Allah ba kama hannun yaro. Kenan hanyar da ake checking na imani shine tuna lahira, tuna mutuwa. Karke da ke ba kya so wai ai taɗin mutuwa kusa da ke, da an fara magana mutuwa ki ta faɗa. Allah ya gafarta wa Dr. Abba Sayyidi Ruma, matashi ne a jihar Katsina, ya yi minista na ilimi a Najeriya, mutumin kirki mai son addini. Muna fira da shi yake gaya mana, ya ce sun shiga jirgin sama tare da wasu manyan Najeriya. Jirgi ya yi sama sosai, irin kafa 37,000 a sama. Ana zaune a business class ana shan shayi. Sai ce kai jama'a, yanzu fa tsakaninmu da ƙasa kafa 37,000. Aka ce ƙwarai da gaske. Ya ce to yanzu da jirgin nan zai yi kulikulin rakiya ya rikito ƙasa, kun sai danna dubutuwa za mu babu wanda zai tsira. Ko muna zuwa lahira tambaya za a fara kuma da larabci. Akwai mai jin larabcin da zai yi ansa tambayar mala'iku? Ya ce wallahi kamin ya ankara mafi yawan mutanen da ke wurin kowa kofin shayinsa ya kubuce ya faɗi ƙasa ya zube. Wani ya taso ya ce matsalar ka kenan, kai baka da daɗin tafiya, baka da daɗin harka, ya mutane suna irin wannan wuri zaka yi musu magana mutuwa. Ya ce ta ai yanzu kana cikin wannan sunduki inda ya kamata a maka magana mutuwa kenan, wataƙila zai sa ka ƙara imani. Allah ka gafarta mashi. Sai ga shi da ke ba da labarin yanzu haka ya koma zuwa ga Allah. Kenan abin da ake so shine kullum ki rinka tuna Allah. Idan duniya za ta fisge ki, shedan yana raya miki kiwa wance mugunta, kiwa wani mugunta, ki kulla sharri kaza, ki yi kaza da Allah ya hana. A cashe, a raƙashe. To ki tuna akwai mutuwa. Wata ran za ki mutu, kuma kina mutuwa a kabari za a danna ki. Kuma kar ki ɗauka mijinki zai hana saki a kabari, wallahi ba zai hana ba. A gaban shi za a ɗauke ki a maka ki a kabari, a sa itace a rufe, ya dawo shi gida. Kada ya zo yana yaudarar ki, yana billahi lazi ta sallah yadda nake bala'in saki, ni gani nake in babu ke ba zan ma iya rayuwa ba. Ƙarya yake. Kina mutuwa na danna ki a kabari, yanzu ba zai ce haɗa hadda shi ba, ko zai ce haɗa hadda shi? Gida zai dawo. Kuma da ɗan yi wata 2, wata 3, wata 4, ya ɗan zagaya, ya ɗan gano wata yabba zawara, kuma sai ki je ya auro ta. Kaman ba shi ba. Da ko san da cewa ke ni ai daga ke aure kan an gama ai har a hura ƙaho. To ni ba ma san ya zan rayu aka ce babu ke. To ta ina za a fara? Ƙarya yake, ya san ta inda za a fara. Ba gaskiya ya gaya miki ba.
Ran da yau sabuwar amarya kina kabari, in kika yi wasa ta masa abinci mai daɗi, ta shirya masa girki, ta sha kwalliya, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga dangwala goshi, ga barbaɗa kumatu, ga jagira, ga hawayen masoyi, ta kashe ɗaurin ɗan kwali, ya kalli kudu maso arewa, ta barbaɗa wannan, ta dangwala, ya ja girki ya kalle ta, ce kin san wani abu? Ta ce a ce billahi lazi ni a rayuwata yo ai ni ban ma taɓa sanin na yi aure a rayuwata ba sai yanzu. Namiji sunansa kike ji. Wallahi tsaya ki bi Allah, tsaya ki bi wa? Ki bi Allah, kar ki dogara da shi. Kyautata masa, daɗaɗa masa, yi masa duk abin da buƙata ta aure ta ɗora miki, hanyar samun aljannar ki kenan. Amma kar ki dogara da shi. Kar ki me? Kar ki dogara. Tsaya ki bi Allah. In kin je lahira ki samu tsira. Allah ka samu tsira. Allah ya ce inna akhlasnahum bi khalisatin zikrar dar. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Allah ya ce wa innahum, kuma lalle su waɗannan annabawa da Allah ya ambata, da Annabi Ibrahim, da Annabi Ishaq, da Annabi Yaqub, Allah ya ce indana, a wajenmu in ji Allah, laminal mustafain, suna cikin zababbu in ji Allah madaukakin sarki. Waye zaɓe su? Allah. Al-akhyar, kuma suna cikin mafifita in ji Allah madaukakin sarki. Zababbu ne a wajen Allah, sannan mafifita ne a wajen Allah madaukakin sarki. In ana neman ma'abuta alkhairi da ke sahun gaba, in ana neman 'yan gatan Allah da Allah ke musu soyayya ta musamman, Allah ya ce to waɗannan ne. Shine wa innahum indana laminal mustafain al-akhyar. Wani daɗi ya kai Allah da kansa ya ce yana son ki? Mijinki kawai ce yana son ki kika ji daɗi, balle Allah. Ba fa ke ce kika ce kina son Allah ba, ke kan dole ki so Allah saboda ni'imomin da ya miki. Yanzu Allah a cikin bayinsa da halittunsa ya zaɓo ki, ya ce yana ƙaunar ki. Malamai suka ce Allah ya ce yana son ka ya fi daɗi fiye da Allah ya ce ya baka aljanna. Domin aljanna abu ɗaya ne cikin abubuwa da yawa da Allah yake ba masoyansa. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba Alaramma.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
Allah maɗauki sarki ya ce wazkur Isma'ila, ka ambaci annabi Isma'il, ka ambaci annabi Isma'il. Shi ma annabi ne daga cikin annabawan Allah. Alƙur'ani mai girma ya ambace shi. Mun ce shine mahaifin, shine kakan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ta tsatson annabi Isma'il, ta nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito. Allah ya ce wal yasa, ka ambaci al yasa, wa zalkifli, sannan ka ambaci zalkifil. Al yasa shi ma Allah madaukin sarki ya ambace shi a cikin suratul an'am, daga inda ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Na'am.
وإسماعيل واليسع وذا الكفل.
Wa Isma'ila wal yasa.
وإسماعيل واليسع ولوطا.
Wa Yunus wa Luda.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Yayi gangaren.
وكلا فضلنا على العالمين.
Kun ga ana ka ce wa Isma'ila Wal Yasa'a wa Yunusa wa Luda. To wannan shine Al-Yasa. Alqur'ani mai girma ya ambace shi. Shi ma Zalkifil, Alqur'ani mai girma ya ambace shi a cikin Suratul Anbiya'i, daga inda Allah ya ce wa Ayyuba izna da rabbahu anni masani yadurru.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Na'am. Kazo.
A tuna mu. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل.
Yawa.
نعم. كل من الصابرين.
Full stop, full stop, full stop. To kaji karatun. Wa Isma'ila wa Idrisa wa Zalkifil. Yadda aka jero su ya ɗan yi kama da na Suratul An'am, kuma sai aka ɗan samu canji kaɗan a ciki. To shi Zalkifil, shi kuma Allah madaukakin sarki ya ambace shi a cikin wannan sura ta wato Suratul Anbiya. Kenan dukkan su annabawan Allah ne. Sai dai ana aka ce kullum minas sabirina, nan kuma sai aka ce kullum minas salihina. Allah ya ce dukkan su waɗannan nagartattu ne. A waccan ayar kuma Allah ya ce dukkan su waɗannan menene? Masu haƙuri ne. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai gaba larama.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Allah ya ce haza zikir, wannan ambato ne na manya-manyan bayin Allah waɗanda suke wa addinin musulunci aiki, bayin Allah da suka isar da sako, Allah ya daga darajar su a duniya. Sai Allah ya ce wa inna lil muttaqina, lalle ga masu takawa, la husnu ma'ab, la husna ma'ab. Allah ya ce akwai makoma mai kyau ga waɗanda suka ji tsoron Allah, suka kiyaye dokokin Allah. Allahumma ja'alna minal muttaqin. Allah ka sanya mu cikin masu takawa waɗanda za su samu husna ma'ab a ranar tashin alkiyama. To amma menene husna ma'ab, ala ramma?
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Allah ya ce jannati adnin, aljanna ta zama, ai jannati iqamatin, aljanna wacce in ka shiga zaka zauna permanently. Nan duniya ba permanent house. Wata mai gida ya gina musu gida a Maitama ko Sokoro, an tare. Ashe kun tare? Ta ce eh, ai mun koma permanent house. Wa ya gaya miki permanent house ne? Temporary ne. Yau shekara nawa ake yi a ciki? Za ki shi sama da shekara 100. Yanzu waɗanda suka mutu zamanin Annabi Adam, shekarar su nawa a kabari? Shekarar su nawa a cikin kabari waɗanda suka mutu zamanin Annabi Adam? Banda Allah ba wanda san shekara dubu nawa ko miliyan nawa. To kabari ma temporary ne, ba permanent ba ne. Idan kabari ma a Qur'ani ya ce alhakumu takasur.
ألهاكم التكاثر.
Hatta
حتى زرتم المقابر.
Allah ya ce a takasur, ƙoƙarin a tara dukiya, a tara duniya, a tara 'ya'ya, a tara mata, a tara gidaje, a tara motoci, a tara gwalagwalai, a tara sufa, a tara cigambi, a tara, a tara, a tara. Ƙoƙarin wannan ai ta tarawan shi ya shigartar da ku. Allah ya ce hatta zurtumul maqabir, har kuka kai ziyara makabarta. Wanda ya kai ziyara zai yi ta zama a wurin ne ko zai tashi ya kara gaba? To kabari ma in kika shiga, duk shekarun da ake a kabari kamar kin je courtesy visit ne, ba permanent ba ne, ballantana gidan duniya. A lahira na ake da permanent, ko aljanna ko wutar jahannama. Shi yasa Allah ya ce jannati adanin, aljanna ta dawwama, ta zama, jannati iqamatin. Allah ya ce mufattahatan lahumul abwab. Malamai suka ce shiga aljanna yayi kama da shiga bila. Idan shugaban kasa ya zo zai shiga bila, za a tsaye da shi bakin gate a mar tambayoyi kamin a buɗe masa ya wuce. Ai kamin a iso, protocol sun kira masu gadin bila cewa to ga mai gida nan yanzu tsakaninmu da nan mita 1350, Duk mita 100 an ƙara sai sun ba da rahoto. Kamin ya iso an yi mai an bubuɗe gate gaba ɗaya, masu salute sarawa sun sara gaba ɗaya, zai zo ya wuce. To haka ɗan aljanna yake shiga aljanna. Shine jannati adani mufattahatan lahumul abwab. Sanda za su zo za su same ta mufattahatan lahumul abwab, an bubbuɗe musu ƙofofinta. Shi yasa Allah ya ce wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati.
اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم، وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين.
Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Za a koro waɗannan da suka yi takawa ga ubangijinsu, suka kiyaye dokokin ubangijinsu, ila aljannati, zuwa ga aljanna, zumara. Allah ya ce tawaga tawaga, group group, ƙungiya ƙungiya. A zo da ƙungiyar masu aƙida su wuce, ƙungiyar masu yi wa Annabi salati da yawa su wuce, a zo da ƙungiyar masu sallah akan lokaci su wuce, a zo da ƙungiyar mata masu da'a ga mazajensu su wuce, ƙungiyar 'ya'ya masu biyayya ga mahaifa su yi me? Su wuce. Haka za a yi ta zuwa ƙungiya ƙungiya, ƙungiyar masu sadaka, ƙungiyar masu taimakon marayu, group group, haka za a rinka zuwa ana wucewa. Allah ya ce hatta iza ja'uha, har sai lokacin da suka zo bakin gate ɗin aljanna ɗin, sai aka ce wa futihat abwabuha. A nan gurin sai aka sa wawun, amma a wajen nan 'yan wuta ba a sa wawun ba, inda aka ce wasiqal ladzina kafaru ila jahannama.
الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين.
Kun gana sai aka ce hatta iza ja'uha futihat abwabuha, babu wawun. Nan kuma wajen shiga aljanna hatta iza ja'uha wa futihat abwabuha. Malamai suka ce wa futihat abwabuha din ai wa abwabuha mufattaha. Kamin su iso an riga an buɗe musu gate. A karan farko aljanna a kulle take gam, ba wanda isa ya je ce zai shiga, har sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi zai fara zuwa ƙofar aljanna. Yace ati babal janna yawmal qiyama fa astaftihu fa yaqulu al khazin man ant? Fa aqulu Muhammad. Fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Yace zan zo ƙofar aljanna in kwankwasa in ce a buɗe. Mala'iku security da ke gadin aljanna su ce wa ke cewa a buɗe mashi, kai waye? Yace fa aqulu Muhammad, sai in ce Muhammadu ne, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Nan take za su zaburo su buɗe, su ce kai aka ba mu umarni kar mu kuskura mu buɗe aljanna wani ya shiga sai ka shiga tukunna. Kenan wa zai fara shiga aljanna? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To daga nan daga mun zo, in Allah ya yarda, kamin a iso za a buɗe ƙofa aljanna sai a yi ta wucewa. Amma ita wutar jahannama ta yi kama da gidan kurkuku. Gidan kurkuku idan aka zartar wa mutum hukuncin ɗauri a kotu, aka ɗauko shi a Black Maria, akwai me ake ce musu, masu correction ne ko masu menene? Gandrobers. Akwai wani corrective service ne ko correction service ne? Yawwa, to su wayanda masu correction ɗin nan suka sako shi a gaba, za a kai shi gidan correction. Idan aka zo ƙofar prison, ga takarda da aka cika mashi daga kotu. Na'am, za a samu prison din a buɗe? Ya za a same shi? A kulle, sai an kwankwasa. In an kwankwasa ma ba za a buɗe ƙofar ba, sai a buɗe wani ɗan window. Sai a ce yaya? A ce eh, wani criminal ne da kotu ta zartar masa ɗaurin wata 9 a wannan gidan kurkukun, shine muka kawo shi.
Sai a ce to ku miƙo takardun. Sai su miƙa takardun ta windo. Sai a je a buɗa, a duba, a tabbatar eh komai ya cika ka'ida. A ce to ku nawa ne? A ce 'yan sanda ne guda uku da suka rako shi, sai shi gashi nan. A ce to shi kenan. Sai a kira jami'an tsaro su dan tsatsaya bakin ƙofa, sai a buɗe, sai a yi me? Sai a shigo da su ciki, sannan sai a sake kullewa. To haka shiga wutar jahannama take, haka shiga wutar jahannama take, kamar shiga prison ne. Amma shiga aljanna kaman gwamna zai shiga government house ko shugaban kasa zai shiga villa. Allah ka sa muna cikin masu shiga aljanna. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hannu ɗaya bai ɗau.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci, kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi, musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban. Ku sani, wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description, ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.
Sanya saboda irin hidimar da suka yi ya samu kasan Islam mu ma.
Hannu ɗaya bai ɗaukar jinka, duk mai dafawa Abu Yasir, ilahu ka dafa mar shi ma.
Kasidar yau ta musamman ce saboda waɗanda suke fama wajen hidimar su ga wannan institute da shirin ta yake girma. A da.